بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musamman, nasiha ga ‘yan uwa don mu gudu tare mu tsira tare. Idan ba a manta ba, a wancan zama mun yi magana akan abin da ya shafi wato alkhairai da social media na iya tattarawa ya haɗa ɓangaren auratayya, zumunci, kasuwanci, samun admission ɗin karatu da sauransu. Social media zai iya sawa mutum ya samu ɗaukaka babba. Mun yi bayani a taƙaice da hadisai da muka kawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da suke bayani a ƙwarai da gaske akan yanayi na ‘yan uwantaka, musamman wanda baka san shi ba, bai san ka ba. A social media, ga hadithi wanda na so in idrakin sa a wancan lokacin, kuma ko in ce zan yi idrakin sa yanzu, wanda na so in bayanin sa a wancan lokacin, lokacin cin mana. Hadithi sahihi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa addu'ar ɗan uwanku ga ɗan uwansa bi zahril ghaib, a lokacin da bana ganin ka, baka gani na, ba ma tare, to addu'a da zan ma kai mini a wannan lokaci karɓaɓɓiya ce. A kansa akwai mala'ika, mala'ikan yana cewa amin walaka, amin har da kai kai ma, ma'ana Allah ya baka abin da ka roƙa wannan ɗan uwan naka. To a ƙarƙashin wannan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya mishi rahama, yake cewa wannan na nuni cewa wannan addu'a da kai wa ɗan uwanka lokacin da baya gani, kenan zai iya zantowa Allah ya fara biya ma buƙatar ka kai da kai wancan ɗan uwan naka, domin kai kai mishi da addu'a, kuma kai ɗan adam ne, kana iya yin laifi. To kai kuma a kanka akwai mala'iku, mala'ikun suna cewa amin, kai ma walaka, Allah ya baka irin wannan. To kuma su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wato suna ba sa saba Allah cikin abin da ya ba su umarni, wato suna bin umarnin Allah ne subhanahu wataala. To dan haka addu'a su karɓaɓɓiya ce. Da kai da kai wa ɗan uwanka addu'a, to kai Allah zai fara karɓa ka musu. Dan haka a social media za a posting wani bashi da lafiya, kai mishi addu'a Allah ya bashi lafiya. Wani na cikin damuwa, kai mishi addu'a Allah ya biya mai bukatunsa. Wani na cikin yanayi wanda babu daɗi a rayuwa, zai ce yau ƴan uwa ku taya ni addu'a, ina cikin yanayi kaza. Za a ba da cigiyar yaro ko cigiyar yara ko cigiyar wani abu, wanda kuma da dama za a zo a samu wannan abu. Da haka akwai al'amura da dama wanda suke na alkhairi a social media wanda mutum zai tsinci kansa a ciki. To akwai kuma akasin haka kamar yadda muka faɗa. Misali akwai sharri, ko in ce sharrurruka da dama, akwai al'amura wanda suke ba alkhairi ba ne a social media. In mun kula, shi kansa aikin jarida, yanayi na aikin jarida, akwai tsari da shari'a musulunci ta bayar da tsare-tsare da kuma kariya wadda ta yi magana akan kare, ko da a constitution akwai wannan, haka kuma a musulunci akwai, dan kada ya zanto an wani ƙarya ko an wasu ƙage ko an mani ko an maka ko an musu ko an mana, kan mu zalunci wasu. To a social media abu na farko mafi muni shine ƙarya. Akwai ƙarerai da dama ta kowane ɓangare. Misali kuma ƙarerai har su shafi addini. Wani abu bai tabbata ba a addini, amma za ga wani ya rubuta, ya zo ya ce duk wanda ya tura wannan mutum kaza za a ba su lada kaza ko za a ba su lada kaza. Wannan abun ƙarya ne, babu inda aka faɗi wannan. To idan har akwai wannan, to da kafin a yi social media, kafin maganar Facebook ko a yi WhatsApp ko a yi Telegram ko Instagram ko TikTok ko ma menene, to da a ina za a yaɗa wannan ne? Da haka kai kanka ya kamata ka fara tambayar kanka, to da aka ce yaɗa zuwa group kaza za a yi mun kaza za a yi, to da kafin group ɗin ba wannan hadisi? Da haka ƙarya ce, ko wani ya yaɗa wani magana akan zalunta wani, ko akan yi wani ƙarya, ko akan yi wani sharri, ko akan yi wani ƙazafi. Wannan ya kamata mu kiyaye.
Hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa innal abda la yatakallamu bil kalimati. Dan adam bawa zai iya wata kalmar magana ya faɗe ta, la yulqi biha bala, shi a gurin su babu komai, zai iya faɗar ta yana ganin ba komai ba ne ba, amma wannan kalmar ta janyo mishi fushin Allah, ya faɗa wata jahannama ab'ada ma bainal mashriqain ko ma bainal mashriq, wanda gudun da mutum zai yi a cikin wutar jahannama bai kai ba, zai kai kamar daga mahudara zuwa faɗuwar rana. Saboda me? Saboda sharrin magana. Haka ga Imam al-Kharaiti ya fitar da hadisi wanda hasani ne, haka Ibn Abi Dunya haka ya fitar a littafin sa Kitabi Samtu Adab Lisan, cewa mutum ya kiyaye abin da zai faɗa, mutum ya kiyaye da kalmar da zai faɗa. Kalmar da zaka faɗa ɗin nan za a tambaye ka akan ta. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa walau anna idha mitna turikina lakana al-mautu rahata kullu hayy, walakinna idha mutna bu'isna wa nus'alu an indaha an kulli shay. Duk abin da muka aikata za a tambaye mu, za a tashi mu, za a tambaye mu akai. Sannan ga fitsara a social media, za a samu wannan fitsarar, wanda wannan fitsara din babban laifi ne, yaɗa alfasha ne. Ga zagi zage-zage da za a yi, ana tsine wa juna, ana zagayya, ana zagegeniya, wanda wannan babban laifi ne, babban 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 zunubi ne. Sannan ko da mutum kuskure a social media, za ka samu wanda za su gyara mashi wannan kuskuren ba masu ilimi ba ne ba. Amma yawan lokaci za ga su ma ko dai yara ne, ba su da alaƙa da addini, ba su da alaƙa da ko da ilimin boko, ba su yi zurfi ba, ba su gogayya da mutane ba, kai bal shekarun su ma a taƙaice suke, kuma za ga wai su ne za su yi wasu nasiha. Su zo za su yi wa wata ko za su yi wani nasiha, su ce da shi ɗan wuta, ko su ce da shi kafiri, ko su ce yana jahannama, wanda babu inda ka taɓa jin malami sai ya ce wa ɗan wuta ne kowa ne yana jahannama. Sai dai a ce aikin kaza da kake yi wannan yana janyo fushin Allah, ko laifi ne, ko ka daina. Yoso da dama ga hadisi abun ban mamaki wanda yake ƙwarai da gaske, ɗan uwa masu albarka, hadisi a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana an je yaƙi, cikin sahabbai ana tare da sahabbansa masu albarka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya nuna wani mutum, yake cewa duk wanda yake so ya ga dan wuta to ya kallo zuwa ga wannan, ya duba zuwa ga wannan mutum. Wanda yake so ya ga dan wuta kai tsaye to ya kalli wannan mutum. To sai wani sahabi ya ce ni ko zan bi shi, zan ga me zai yi har ya shiga wuta, ko me zai kai shi shiga wuta. Ya je yana yaƙi, yana yaƙi, sai wata abin yaƙin takobinsa, ko kuma a can aka sare shi ya ji ciwo, kuma wata riwaya ta nuna takobinsa ne ya sare shi. To da ya ji ciwo, maimakon ya haƙura ya warke, sai ya kasa haƙuri, sai ya ɗau takobi ya caka ƙasa, sai ya kifa akan takobin, da ya kifa akan ta tsakanin ƙirjinsa, sai ta ɓagara shi har baya, ta fito har baya, sai ya mutu, ya kashe kansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa to dama bawa zai zo yana yin wani aiki, a zahirin ku kuna ganin aikin da yake yi aikin aljanna ne, aikin aljanna ne, amma kuma a ƙarshe aikin wuta zai yi cika da wuta. Allah ya kiyaye. Da dama za ku ga bawa yana aikin wuta, abin da yake kamar na yan wuta ne, wannan abin da yake ba daidai ba ne, fasadi ne, amma a ƙarshe ya tuba ya zo kuma ya yi aikin da zai shiga aljanna ya shiga. Shi yasa al-Imam al-Bukhari wannan hadisi sai ya kawo shi da suna babu ma ja fi abin nan da yake cewa abin nan al'amru bil kawatim, abin da za a lura a rayuwa, al-i'tibar bil kawatim, ƙarshen ka yaya ƙarshen ka ya cika ba farkon ka ba. So da dama abin da nake kira gare mu, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina yaɗa ƙarya, mu daina yaudara, mu daina ha'inci, mu daina duk wani abin da zai janyo mana laifi ko fushin Ubangiji. To ya kamata a social media ne ko a wajen social media ne, ya kamata mu kiyaye shi. Sannan kuma waɗanda za su yi nasiha ya kamata su kai in ba malami ba ne kai, yes, ya halatta za ka iya yin wa'azi, karatu sai malami, wa'azi kowa zai iya yi, amma akwai yadda ake wa'azi da hikima. Mutumin da yake laifi, ka zo ka ce da shi dan wuta, ko ka zo ka ce da shi dan wuta, ko ka ce yan wuta ce ko kaza, ya za a iya fahimci ka, ya za a iya ji? Da haka ba haka ake yi ba. Akwai babin da mutum zai yi nasiha, kuma fatan in za ka mutum nasiha ka ji a ranka wannan mutumin da nake magana nan ɗan uwana ne. In mace ce ka ji ƴar uwata ce, kamar ƙanwata ko matata ko ƴata, wannan ƴar uwar tawa ina mata fatan alkhairi, to ita ma wannan kai mata fatan alkhairi. Da haka duba da lokaci za mu taƙaita a nan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.